الرحيم. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل، ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. وكذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
Babu wawan kaman ka ƙara.
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 26 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Rum, aya 58. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. Allah ya ce kuma tabbas mun kawo duk wani misali wa mutane a cikin wannan Ƙur'ani. An yi bayanin abubuwa dalla-dalla, kuma duk wani abin da ake buƙata a yi aiki da shi ko a san shi an buga misalinsa. Saboda haka nan littafi tibyanun likulli shay. Ma farratna fil kitabi min shay. Wala in ji'tahum bi aya, idan ka zo masu da wata mu'jiza mai nuna ƙudurar Allah, mai nuna Allah ya aiko ka, la yaqulanna alladhina kafaru, kana nan tabbas kafiran nan zaka ji suna cewa in antum illa mubtilu, ku ba ma komai ne ba ille makariyata, maɓannata, ba alheri ya kawo kuwa, ta'asa ɓatawa ta kawo ku. Wannan haka halayya ɗan adam yake, kai ɗan adam karkatacce. Ƙur'anin nan yana cike da bayani na komai filla-filla.
Amma duk wani bayani da aka kawo aka ce kaza, sai ka ji kafirai na cewa kai, wannan ba abun da ake, wannan ai ta addini, wannan ba ka gani makiya Allah ma a yau da sun ga musulunci na haka sai ce ana abu ba tsari, ana abu ba kan gado, saboda kai ba ka sa nasu tsarin a ciki ba. Ka tsaya a tsarin Allah, to za ka ci zagi, za ka sha ɓatanci iri-iri daga waɗanda suke gawawwakin waɗancan arnan. In ma ba su arnance ba, to gawawwaki ne na arna. Tunda duk mutumin da zai ga tsari don ba a sa na wannan duniya a ciki ba, ka tsaya tsarin Allah, ya ce bai tsari ba. Kazalika yataba Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun. Ya yi hakan nan ne dama Allah Tabaraka wa ta'ala yakan kulle, haka Allah yakan kulle, ya rufe, ya liƙe zukatan waɗanda ba su da ilimi, ba su da sanin Alƙur'ani. Duk zuciyar da babu Ƙur'ani a cikin ta, Allah kan liƙe ta. Alheri bai shiga ciki. Ƙofar shiga alheri an sa toso ya shiga ciki lin. Kawai ta ina ka juya, alheri ba zai shiga ba, alheri ba zai fito daga gare ta ba, sai dai sharri. Saboda ba Ƙur'ani a ciki. Zuciyar duk da babu Ƙur'ani a ciki, ba ilimin Ƙur'ani a ciki, kango ne, kwali ne, ba alheri. Ga kayan aiki amma ba inji, ba inji. Saboda haka nan wannan in aka ce maka arna ya faɗi ma kaza, maƙiyin Allah ya faɗi ma kaza, munafiki ya faɗi ma kaza, to ya kake so? Dan ma abin da ya kamata su gaya maka kenan. Ka ga hanya ce guda ɗaya tak, ba ta da ta biyu. Duk maganar da za a yi ma, duk tsangwaman ka da za a yi, duk ƙaryata ka da za a yi, duk sharri da za a maƙala maka, maganin ɗaya ne tak, bai da na biyu. Shine fasbir. Inna Allaha ma'as sabiri. Taimakon Allah mana tare da ba masa ba. To shiga cikin su, sulken da za ka sa kawai ka zauna abunka, ka jira harbi ta ko ina ya zo. Ai ta harbi, ai ta harbi, a daina harba bindiga, a koma a fara jefa rocket rocket, duk kaka za su tashi ka banza. Kana nan daram, zuwa kake, zuwa kake, zuwa kake, har ta kai ai ganuwa. Allah ya kawo ka kan ganuwan, ka zo ka fasa ta. Kuma in addinin musulunci ne sai ya ɗaukaka, walau karihal kafiru. Ba Allah ne ya huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Saboda haka nan wannan addini da marabawa biyu sai ya ɗaukaka kan wannan kafircin da duniya. Illa ya kace ba ce yau ba, ba ce ma gobe ba. Kuma ba a ce maka mai magana shi ne zai ɗaga shi ba, mai addini da ya alƙawari. Ba mamaki in ya ga dama ya ce kai ne ma za ka ɗaga, ta hannunka za a ɗaga addini, wallahi ma za ka ɗaga shi. Ka duba bai Fir'auna ya cika, ya cika, ya yi mulki, ya yi mulki. Ya zaɓi kabila ya kashe mazansu, ya bar matansu, ya yi wane ne, yi wane ne, aka ce ba komai. Ɗan jinjiri ne zai wance kalar da shi. Kuma ma jinjirin shi zai ciyar da shi, ba ɗan shi ba ne ba, amma shi zai ciyar da shi, ya shayar da shi, kuma ya gama abin da zai yi. Ainihin shi kuma ɗan jinjirin na rafke shi, durbiyar da shi daga ƙasa, ya karɓe ƙasan gaba ɗaya. Annabi Musa kuma aka kai. An ce ya je ya son su ne, akwai alamu alamu, tunaninsa ya bashi, tunanin bokayensa sun bashi, za a haifi wani ɗa a daidai wannan lokacin, zai yi kaza, zai yi kaza, ya ce na ga inda zai biyo. Don haka duk wani ɗan jinjiri na kabila kaza a kashe miki. Sai ga nan kaddara sai ta ce to kai za ka raine shi. A ga wanne ne ya kasance? Ya kamata na kawo muku misali su nusi da wannan kaddara, maganar kaddara. Ce kaddara ta ce a ai kai za ka raine shi. Kamar ya ce ni zan raine shi, ƙwarai kai za ka raine shi. Daga uwa duniya za a haifo shi. Gada mu bi wannan maganar ta yi tsawo, matsaya iya nan gefe gefe, kana iya bin ta ga yadda aka yi. To saboda haka nan ya haƙuri.
In kai ne za ka yi, za a ba hanyar da za ka yi. In ba kai ne za ka yi ba, bauta wa Allah. Me yi in ya tashi yi, in kana nan a gaban ka aka fara yi, taimaka. Kai ma ka samu naka a wurin Allah. Fasbir. Inna wa'adallahi haqq. Alƙawarin Allah gaskiya ne. Wanda ya shakkan alƙawarin Allah ya kafirta. Sallarsa da azuminsa, Allah ya ce zai ɗaukaka musulunci akan kafircin nan. In ka ce kai yanzu yadda fasahar nan take, duk wannan technology ƙarya. Technology na ga Allah. Ga ko isha'atu da ake ba dubi Afghanistan. An gama tatsuniyoyin, an gama menene, ala haddi ma kalu da kansu suke watsa. To yanzu su kuma kaza ne. Sai tukuna ma kaɗan kuka gani. Kaɗan da musulunci. Ana nan addinin Allah shine sama. Kalimatullahi hiya al-ulya. Kalimatul ladina kafaru hiya sufla. Inna wa'dallahi haqq. Wala yastakhifannaka alladhina la yu'minun. Kada wa'inda ba su imani ba su sakwarkwata ka. Eh, ya san mushkilan zaka ga mutum na da imani ya zo ya fara aiki kaya kaya kaya, da an kira shi gefe kai ya zo. Yaro, muna ma nasiha, ka bi a hankali, ba haka ake addini ba. Ba ka gani nan gaba za ka tsufa, za ka yi aure, in ka haifi ‘ya'ya wa zai riƙe su, kuma a wanne gidan za ka zauna na haya, kuma ya za a yi ka rayu? Sai ka ga yaro ya yi lakwas, ce gaskiya ne. Wata ran ka gan shi, wata ran ya tsame kai, ƙarshen ta ya watsar. Wani na zuwa ya ce masa ga 200 ka dinga zuwa Abba kana sayo takalmi, kai ma kai naka. Ka rabu da wannan islamiyya. 5,000 shi zai riƙe ka, sai ga mutum ya bar 5,000, shi ma yanzu ya tafi Abba ya sayo takalmi. Ko yadi ake sayowa ne kai ko? Ko duka? Eh? Har da takalmi. Ta haka za ka ni yaro yana koyarwa. Ya gama, kila yana ɗan sanaminsa, yana ɗan taimakawa ƙannensa, ana ba shi ɗan 5,000, ina menene na ce, to yanzu kai wannan abun shi zai riƙe ka, aure fa za ka yi, menene za ka yi? Ai kaɗan da Allah. Wannan na ce baka wannan 5,000 ɗin Allah na iya mai da shi miliyan 5. Mutum yana iya zuwa ƙofar gidanka da miliyan 5 ya wuni, gobe ya dawo yana so ya baka miliyan 5, ka ce ban da lokaci. Ka nemi wani lokaci. Kuɗi na kawai to ina zan ajiye kuɗin? Wai tukuna ma ne kuɗin wace kuɗin jaba ne, ka je ka same su ban ka raba musu, ni yaran ka ne? Ni ba yaran ka ne ba, ni za ka aika don baka da kunya. Na wuce ka aike ne, ka kalle ni da kyau, ka nemi wanda za ka aika. Ni ba yaran ka ne ba. Sau da kana me ce kai kuɗi suka dama, kai kake bautar kuɗi, kai kake bautar riga, kai kake bautar mota, kai kake bautar gida. Ni Allah nake bauta. Saboda haka nan ku daina da ana zuba, ku yi haƙuri, ku riƙe wannan addini, wallahi zai fitar da ku. Me ce maku ku riƙe addini zai fitar da ku, ba shi ne zai fitar da ku ba. Kada ka yin an jima ka ce na dawo na riƙe na riƙe har yanzu ban samu ba. To ba ka riƙe ba. In dai ka kama addini ka gama kamawa daga nan har zuwa lahira. Nutsuwa ma a duniya ko Allah bai baka kuɗi ba, sai Allah ya baka kuɗin nutsuwar da kafin shugaban ƙasa kwanciyar hankali. To kada ka bari marasa imani, wa'annan munafukan da suke yawo a cikin ku, masu karyawa matasa gwiwa, su sakarkwata ku. A tsorata ka, a firgita ka. Ka dage, in ka dage kana nan kana nan haɓa ran nan ciwon kai ya same ka. Ba kwanta a ɗaki, ka fara fitsari a ɗaki. Sai ka ga mamanka ta zo ta ce ina masu zuga ka. Babanka zai tuntuni nake ce maka kai hankali ka san. To ai ga sunan sun watse sun bakka. Gashi su zo su kai ka asibiti mana duk sun watse. Ka gani ne da shan wahala, ni ne da kaza. Abba in aka kai ka asibiti in ka mirmiro abba ya zai dai ka bi babanka ba ka bi Allah ba. Kama ka dulun yi. To saboda haka nan inda gaske kake addinin musulunci za ka yi, ka haƙura da duniya.
Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Wa'inda ba su sakankance da la'allan nan ba, ba su gamsu da shi ba, sun sakar ka bari su sakwarkwata ka, su sassauta maka imani. Aya daga 58 zuwa 59. Ai walaqad darabana li ajli inayatina wa rahmatina wa lutfina wa husni ta'limina lin-nas fi hadha al-Qur'an min kulli mathal. Sai koyarwa sai ta Allah. Qur'ani filla filla, qaulun faslun. Mun kawo misali. Li ajali inayatina, saboda kulawanmu da wannan addini don a gane shi, kada mutum ya ce bai fahimta ba, sai dai baka saurara ba. Wa rahmatina, da jin ƙayinmu da mutane kar su shiga hadari. Wa lutufina, taimakonmu in ji Allah. Wa husni ta'alimina, saboda iya koyarwanmu, koyarwa sai ta Allah. Hisa wanda ya zo da littafi ce khairul kitabi kitab Allah. Mun buga wa linnasi fi hadha alquran. Na nan a cikin wannan Qur'ani. Kai dai kawai kai ta karantawa, kana neman fahimta, kana rabbi zidina ilma ko rabbi zidni ilman, tunda kai kaɗai ne. Allah ka daɗa min ilimi, Allah ka ba mu ilimi da ƙari. Amma malam, kalma ɗaya alƙur'ani in ta buɗe ma ka shiga ciki malam, sai kawai gari ka rasa inda kake. Duniyar kanta sai ka rasa a duniya kake ko a lahira. Rashin sanin ne janyo ba a ganewa. Amma in Allah ya buɗe ma wani bawan Allah na faɗi dai da yake maganganun su suka son kayan su, yana faɗi cikin Minhajul Muslim yake ce ai shi ya kwanta ya kasa bacci. Gaba ɗaya baccinsa ya bata. Ina kwanciya ya ce me ya hana maka bacci ma? Yace ajaibul Qur'an. Abubuwan ban mamaki na cikin Alƙur'ani. To wannan sai kana bibiyan irin wannan yana karatu ya ce kaza, ka dubi wani can ya biyo ta kan wal asr, ya tsaya kan wal asr, ya ce inda Allah bai saukar da wata aya ba, wata sura ba, sai wal asr ta isa komai. To amma kaga kai ka karanta wal asr ba ta ishe ka. Saboda haka na auna min kulli masali tattadhihu bihi al haqa'iq, wanda gaskiyoyi ke bayyana da wannan misalan. Wa tu'rafu bihi al-umur, wanda ake sanin al'amura na yau da kullun da wa'annan misalan, al'amuran duniya da lahira. Qur'ani yana magana akan duniya, yana magana akan lahira. Wa tanqati'u bihi al-hujja, duk wani dalili yakan yanke ta dalilin wa'annan misalan. Wa hadha 'amun fil amsal, wannan ya game a dukkan misalai allati yadribuha Allah fi taqribil umur, wanda Allah ta'ala kan buga su wajen kusanto da al'amura al-ma'aqula na hankali bil mahsusati, da abubuwan da ake gani. In an tashi buga maka misali, sai a buga maka da abun da ka sani. Sai ka dubi, sai aka buga maka duniya da baitul ankabuti. Kaga duniya maqul ne, ba za ka iya gano rayuwar duniya ba sai ka tsufa, ka tsufa, iya tsufanka iya sanin ka cewar baka san duniya nan ba. Sai ka buga maka ita da baitul ankabuti. Ka kalli baitul, yanzu duniya kaman baitul ankabuti ne, ce kaman baitul ankabuti. Wanda ba Allah ba kaman baitul ankabuti ne. Ka kalli baitul ankabuti, ka kalli yadda yake, ka tsaya ka ce kai, to kuwa bai kamata mutum ya kama baitul ankabuti ba. Wa fil ikhbari bima sayakunu, sannan Qur'ani nan ya kawo bayanin abubuwan da za su kasance. Can dai ya daribu bi fi taqribil umuril ma'qulati bil mahsusati kenan. Wa fil ikhbari, da ba da labarin bima sayakunu, abun da za ya kasance. Tun farkon wancan so musamman wannan rubin ma. An ba da labari an yi faɗa, an yi kaza, amma ga abin da zai auku. Arna kowanne ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sai kuma Allah yi shi a gabansu. Ba shekara 10 ba ka yau. Bi ba sai ya kono.
Wa jala'i haqiqatihi, da fito da haƙiƙanin abu ƙuru-ƙuru. Hatta ka annahu waqa, kai ka ce abin ya aku. Gashi bai aku ba, amma kaman ya aku, kuma ana nan ya zo ya auku daidai yadda aka faɗi. Yanzu ka duba yadda arnan duniya suka haɗu suke so su ƙure ƙur'ani. Duk wani labari da ƙur'ani ya ba da labari sai da suka binciko shi. Sai da suka bi suka je wurin, sai da suka bi suka ƙaƙara wurin. Abu da za ka ga mutane dutse aka ba da labari sai su je su gani akwai dutse. Ƙabila aka ba da labari sai su je su ga akwai ƙabila. Sarki aka ba da labarin an yi kaza an yi kaza, sai su je gidan sarautan su ɗauko tarihin sarautan garin. Wannan magana da Ƙur'ani ya faɗi akwai shi a tarihin sarautan gari. Ka dubi yadda ya dauna ida Makka ya warware maganar da ta auku a Misir. Sun san bai yi karatu ba, sun san bai yi rubutu ba, sun san bai je jami'a ba, sun san bai da laburare, bai ma karanta abin da aka rubuta. Amma suka je suka bi gidan sarautan, suka tadda sarkin, suka tadda menene din, suka tadda shi daidai inda yake. Arnan duniya suka kalla suka ce in dai wannan daidai yake sai dai a nemi wani. Maƙiyin Allah, maƙiyin Allah. Wanda ya kai wannan kaɗai su kare labarin Fir'auna, ga Ƙur'ani ya ce an yi kaza an yi kaza, suka bi labarin Fir'auna ɗaya bayan ɗaya suka tadda lalle ga ma Fir'aunan da abun ya auku a zamaninsa. Fir'auna ma ba ɗaya ba ne ba. Amma su yi imani da arne arne ne. Wa minhu, daga ciki, fi hadha al-mawdi ذكر الله تعالى ما يكون في يوم القيامة. Labartawan Allah Tabaraka wa ta'ala abubuwa da za su auku ainihin ranar alƙiyama. Wato nan tsallakewa maka ba kafin ma sai da Allah ya ba da labarin alaman ta tukuna. Alaman za ta auku sai da ya ba da labarin alaman. In kun ga kaza, in kun ga za ta auku. Aka raba alaman kuma gida biyu. Akwai ƙanana ƙananan alamomi na tashin alƙiyama sun auku. Akwai ƙanana ƙananan alamomin tashin ƙiyama wanda suna aukuwa a yau. Akwai ƙanana ƙananan alamomin tashin ƙiyama ba su gama bayyana ba, suna bayyana. Daga nan akwai manya manyan alamomin tashin ƙiyama ko ɗaya bai bayyana ba, za su bayyana su kuɗi. Annabi ya ƙirga sojin guda, ya ƙirgo mana sojin guda 10 za su auku. Suna fara aukuwa wannan. To wanda ma bai mutu ba lokacin sai ita kansa, wanda kai riga ya mutu dama ka riga ka tanadi kayanka. Su wannan suna nan tukuna. To kaga wannan a nan. To sannan ya ba da labari yadda za a yi tashin alkiyama. Ga irin salon yadda za a yi wa mutane, ga irin maganganun da za su dinga faɗi, ga irin maganganun da za a faɗa masu, ga makoman kowanne jama'a. Kowanne annabi ga yadda lamarinsa zai kasance. Da har lokacin da yadda za a zo, kai a zo a ma girka alƙiyaman yadda za a girka ta, annabi ya ba da labari. Qur'ani ya ba da labarin ga yadda za a yi. Ka annaka tarahu. Wahalatal mujrimina fihi, da yanayin yadda mushrikai za su samu kansu, masu laifi za su samu kansu a filin alkiyama. Wanne irin ga yadda za su samu, ga abin da za a gaya musu, ga yadda in ba alƙur'ani ya ba da labari hatta irin tafiyar da za a je filin taron kiyama, har filin taron amfani. Wa shiddata asafihim, da tsananin bakin cikinsu. Hai za su ga za a ci yatsa, za a ci yatsa. Wa annahu la yaqbalu minhum udhrun wala itabu. Ainihin Allah baya karɓan wani uzuri daga gare su, ƙarami balle babba. Ta ga yanzu a duniya ana yin abu da mutum na yin laifi, in ka bi ta nan ka bi ta nan ka cafke shi sai ce ai haƙuri, ai haƙuri, a yafe min, ai haƙuri, a yafe min. Ce to ka ga yanzu bari ga ka ga a nan Zan yafe maka, Allah ya yarda in yafe maka, amma ka nemi Ubangiji ya yafe ma don ka bata min. Ni na yafe ba, ka riƙi Allah ya yafe maka, amma ka sani idan ka je filin alkiyama wannan abun da kai min ba za a yafe ma ba. A lahira ba maganan yafiya, ba ta taso ba, nan ne duniya ake yafe wa juna, amma ban da can. Ko tsakanin ɗa da uwa ba yafiya. Baba ka cuce ni, ba ka kai ni makaranta ba, ka kai ni neman kuɗi, ka kai ni kamar yadda ni inji in je in nemo ma kuɗi. Ka cuce ni. A'a, dama kai ma taurin kai gare ka, da ba sai ka ƙibi na ba, ayya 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 ce kai, yi shiru. Ba a haka a nan kuyi jahannama. Ba wani maganan cewar zai, ba wani mukhasama a nan. Duk gaba ɗaya ku tarkata ku jahannama. Don haka ba la yuqbalu minhum udhrun wala itabun ko zargi. Da karɓi wani zargi, mutum ya zargi kansa, ya zargi kansa, yana neman a masa afuwa, a yafe masa tuntuɓensa. Walakin aba zalimuna al-kafiruna illa mu'anadatal haqqi al-wadih. Duk da wannan bayanin fa filla filla an yi wa duniya shi, me son ya ji ya tsaya ya ji. Kamar da an sha faɗi ce, ka lura ba fa Allah ne zai bi ka ba, kada ka yi zaton kafin ka akwai arnan da suka ce a zo gida a yi musu karatu. Ce ina. Walakin abaz zalim, maƙiya Allah suka ƙi azzalumai alkafiruna illa mu'anadatal haqqi, sai ƙin gaskiya alwadhi. ولهذا قال ولا إن جئتهم بآية. Wallahi idan ka zo musu da wata alama, wata hujja, ai ayya ayatin tadullu ala sihhati ma ji'ta bihi. Kowanne irin dalili ka zo da shi bisa ingancin abin da ka zo musu da shi. La yaqulanna alladhina kafaru. Wallahi kana nan zaka ji arna na cewa in antum illa mubtilun. Ku ba kuma illa batawa. Sau nawa zaka ji an yi karatu sai ce an yi zage-zage. Karatun nan da ake zagin ma ake ce a ɗauko karatun da aka yi. Zamani yanzu har da kaset har da mamare a ɗauko a yi abi a na ka zage ka. An ce duk wani maka to kaga ai gashi ana an ce duk makaryaci azzalumi ne, duk makaryaci duk dan wuta ne. Ce to ai ba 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 ne ba kai makaryacin ne. In kai makaryacin ne to Ubangijinka ne ce kai dan wuta ne. In ko Ubangiji ce kai dan wuta ne to kai dan wuta ne. Gashi ka amsa. Abin da aka ce ƙarya haram ne, la'natullahi alal kadhibi. Tsinuwar Allah ta tabbata gan maƙaryata. Sai ka ce an zage ka. Sai ce an zage ka. Tunda dai Allah ya zage ka. Babu shakka akwai la'anatullahi alal kadhibi. Kai kuma ka zo ka ce kai ne kazibu. Kana daga cikin kazibu. Don me za a yi karatu a zage ka? Ai qalu lil haqqi, suna cewa gaskiya innahu batil. Ku duba. Wai gaskiya ita ce ta'adi. Karantar da al'umma shine ta'adi. A rufe makarantar, a rusa makarantar, a yi me, a yi me. Wa hadha min kufrihim. Wannan yana daga cikin kafircinsu. Wa jara'atihim wa taba'illahi ala qulubihim. Da dodewar da Allah ta'ala yi wa zukatansu. Rufewa fa kif yadda ka san kwalbar turare ka danna ko sama da kwalbar turare. Ka sa marfin nan ka danna ka ji ya shiga bun. Ka girgiza ka girgiza ba zai fito ba. To haka aka toshe zukatansu ba inda alheri zai shiga. Allah ka tsare mu daga toshewar zukata. Wanda in ba wanda aka toshe zuciyarsa ba ya za a wannan abu ce bai gane ba. Wannan duk wannan maganan filla filla a gama magana sai zai ci kai ko maɓannata ne. Wa jahalihim mufriti, da jahilcinsu mai yawa. ولهذا قال كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. Ai haka Allah kan toshe zukatan da marasa sanin Alƙur'ani, marasa sanin sunnan manzon Allah. Tunda ilimi dai shine Alƙur'ani, ilimi shine sunnan manzon Allah.
Daga nan sai abin da bayin Allah mabiya Allah suka taru suka tato daga cikin wannan Qur'ani. Tunda tsoron Allahnka bai kai nasu ba, ba za ka yi fahimta irin tasu ba.
Idan za ka buga mutum misali wanda ya kamata a ce ya gane, bai gane, ya kamata a ce ya gane sai ya ce shi bai gane ba.
Eh.
Haka shi ma Allah zai buɗe zuciya.
Dole ya zuciya sai ai abu ya zo tunda dole a gane a ce maka ɗaya, ka ce baka san ɗaya ba. Biyu bai san biyu ba, ai kaga bai yiwu. Aka buga masa misali, in dai Allah ya buga misali sai ka gashi ya ce la yazaibu anhu illa halik. Zuciya ta dole. To saboda haka nan Qur'ani shine gaskiya, sunnan manzon Allah ita ce gaskiya. Bayin Allah da suka bi Allah suka bi manzon Allah, Allah allamahum ma lam ya'lamuna, su ba suka tato suka zo suka haɗa ka kalle shi. In an ce maka yadda ya biya tsamo kaza, ba ka iya zuwa ka tsamo irin shi. Ka dubi wanda ya ce inda ya ce ainihin dukka da kaman karatun ne ya gama gaba da ya ce duka littattafan da aka saukar a duniya an saukar da littafi 104. Littafin da aka saukar daga Allah. Littafi 100 nan aka sa su aka taƙaice su a hudun can. Hudun can aka tara su a ɗaya. Abu ya zo sauƙi sauƙi. Ɗayan nan aka tara shi a Fatiha. A Fatihan nan aka tara shi akan kalma guda biyu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To kai da zaka fito wannan magana? Aka yi shiru ya ce ko kuna son ku gane ku zo ku ga yadda aka yi. Shine da ya ɗauko littafin Madarijus Salikina akan iyyaka na'budu wa ya ce ku zo in warware muku kaza shi yayi kaza, kaza shi yayi kaza, kaza aka tara a kaza, tarihin duniya kaza, annan duniya kaza, mulkin duniya da aka yi kaza, menene dan adam ga kaza, ya ɗauko ya dinga fitar da abun ɗaya bayan ɗaya.
Malam, wannan misali da zalika anna Allah
Kafiri ko la ya'lamu.
yawwa. To ita ayar Allah yana nufin dama can cikin ikon shi ya riga ya kulle musu ba su taɓa fahimta.
Eh, sababi ne aka sa duk wanda ya nema zai bashi, shi wannan yake nema. Kaga bai sani ba. Ba kaman misali irin bai sani ba, a biya ma karatu ka ce bai yi ba, ban iya ba, a ce ma ka ce a to ni an toshe mai zuciya ta ba wannan ne ba. Kai ne ka ki zuwa, ka ki ne kai karatu. Duk wanda ya zauna zai karatu za ga Allah ya gane da shi. Karatu ka karewa aka koyar da kare dabba. Yana ka ga mai kare na zaune a wasa kawai in ya ce kama shi. Sai ga kawai karen nan ya son koyar da kai ko kallon ka bai yayi wurin ka tinkin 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 tinkin. In kai wasa a ribi fa zai da kai. Sai ya zo dab da kai ce kai. Sai ga ya jiyo ya koma gefe ya tsuguna. Ina wani murɗa murɗa. Sannan ya ce maka kar ka sake bi ta nan. Daga dan ka ce masa ai ba sai ka faɗi ba. Ni ban ma san ba a bi ta nan ɗin ba. Haka kawai aka yi karen haka aka ce masa ka koyar da shi aka yi. To ballatana mutum akwai da daman ɗalibai ce ni ba na gane kaza, ce malam ba ka yi ba. Ba ka yi ba. Lalacin tsiyarka ne da mutuwar zuciyarka da wasa da kasa a ranka da mugayen abokai da ka tarawa kanka, wannan shi jama da ƙin jin magananka da malamanka ke gaya maka na kirki, shi ja maka baka gane ba. To ko an ka ci gaba da zama haka ko Allah zai doɗe zuciyarka, ka kuma kai ka ja. Amma ƙwaƙwalwanka a washe take, Allah ya halicce ka ya yi maka tanadi, illa a tsakaninku wani ya fi wani. Akwai bambanci tunda wuri ne da aka bashi na munafasa. Kuna yi kuna yi, da zarar ɗaya tuntuɓe kai ko sai kauce. Da zarar ɗaya tuntuɓe sai kai kuma kauce. Kai tuntuɓen kai ka ci gaba da mirginawa a mirgine. Ba gani duk ɗalibai masu rabo ciwo nan in ya tafi kana kai shi asibiti zai ci aka shi da kayan aikinsa, gobe za a yi jarabawa.
Za ga shi da littafi, za ga shi da kaza ɗinsa. Amma mataccen ruwan ya doke shi ma sai ce gobe zan yi mura, ba zan je makaranta ba. Suka ga wannan Allah ya jarabci uban shi. Allah ya haɗa shi da bala'in da ya haɗa shi. Ko zunubin uban ne ya haɗa shi da irin wa'annan, to kuma. Saboda haka nan mutum zai iya koyo. Duk wanda ya ƙi yadda ya koya, to makomarsa kenan zai shafe baga ko wanda ma je aka sa shi na dole ina tafiya ina ƙin yin abun nan, in aka shafe zuciya sai waye gare sai dai a dinga cewa wane ma ma'addaci ne. Amma da kyar yake haɗa baki yanzu. Baƙin ya haɗa ya karanta maka bai iya karanta maka. Saboda Allah ya riga tsine masa. Na'am.
Fahimta na ya yi daidai wurin magana Hausawa na cewa zafin nema zai kawo samu, amma na ƙin nema yana kawo samu da neman kuɗi.
A abin da nake jin suke so, ka san Hausa, an yi Hausa kanta a tambayi masu Hausa. Zafin nema bai kawo samu. Abinda suke so su ce maka, zallan zafin nema bai baka samu sai ka dogara da Allah. Amma tsuran bala'in neman ka bai saka samu. Sai Allah ya dafa ma. Don zan ku zo ku nema, ku nema, ku nema, ka gani shi wancan yana ta tsallakewa abin da ika yi. To amma ya kama Allah. Don haka nan hannu na aiki, ƙafa na aiki. Muna da misali, kalli Annabi Sulaiman. A ofis ya mutu. Kuma ofis ɗin nan ba kwance yake ba, ba a asibiti ya mutu ba. A ofis ya mutu, bai da lafiya, har i rashin lafiya, har i ciwon, har i menene, saboda yana son a ɗauko headquarter gari kaza a kafa ta a gari kaza. Aljanu na aiki nan, na gidaje can, na fasa gadoji nan, ana aikata kaza. Aljanu ne ke shiga suna ɗebo, suke yin tubale, su suke ɗauko kaza, suke dafa wa ma'aikatan abinci. Iyakaci kawai awa 6, 8 wannan su fita, 8 wannan su fita. Goga kuma na tsaye gingirin din duk inda ka bullo a ma'aikatan yana sama, yana tsaye. Aiki ake babu dare babu rana. To kuma tun kafin dama nan an san halayyarsa, in ya kwashi abincinsa ya aka haɗa masa irin wani abincin, an masa irin nashi abincin ne, yakan yi wata bai wayo gida ba. Fa ashe wannan jikon ya mutu. Ana ta aiki sai da ake je ne har da ya mutu sai da aka ɗora masa aiki. Wannan kuma an ba da wannan tarihin ne wa al'umman Annabi Muhammadu don mu kasance haka. Ba a maimaita abu ne kofi da kofi, amma sai kaga ta wani wurin da Annabi Muhammadu na neman shallake, ya shallake shi ma. Illa iyakaci tsarinsa daban. Saka ake neman ƴaƴan musulmai aiki tukuru, ina za ka aiki, daga ina kake, daga wurin aiki, to yanzu menene abin yake, zan je ƙarasa dan wancan sannan koma wuri kaza. Gaisuwa, assalamu alaikum, wa alaikum assalamu, ya isa. Karkace kana zaune a gefe, bari in taso mai musafaha, kai musafaha da wa? A lokacin waye za ka yi musafaha da ni? A lokacin ka ko a nawa? In a lokacin ka ne to sai ka ce nawa a dakatar da rana ta. Mu gaisa a lokacin ka. Allah bashi daga nan a ɗora min rayuwa na. Ba ka da wannan iko. To ko ka bata min lokaci wajen gaisuwa. Ko da tafiya za ku yi bugu, maimakon ka tafi kai kaɗai ko ka tafi ko uku, in aka tashi gaisuwa sai an gaisa da mutum uku. Daga kai sai wanda dole ta haɗa ku tafi tare. Ba yaƙi za a je ba, in faɗa ne za a je, za a je daga wata uwa duniya zuwa wata uwa duniya, shi ne ake neman mutum uku. Amma kullum yadda za ka yi ka ɗora lokacinka, kullum yadda za ka ɗora lokacinka, zafin nema na kawo samu, ba ainihin bai kawo samu zallansa sai an haɗa da kuma roƙon Allah. Shi ne tawakkali. Ka yi aiki tukuru, sauran ka bar wa Allah. In Hausan mu ne mu yan ƙauye, ka je ka yi kaftu, ka yi dashe, ka gyara dukkan komai.
Allah ya laftarwa. To a lokacin nan ne zaka fara cewa Allah ka taimake ni, Allah ka yi min dankalin nan, Allah ka yi min masarar nan, Allah ka yi min masarar nan. Wannan zan yanke ta a wata kaza, wannan zan yanke ta ta wata kaza, wannan zan yanke ta lokacin na gama aiki kaza ta kaza ta kawo, na gama aiki kaza ta kaza ta kawo. Haka zaka shirya abun musalsal. Kada ta zo maka lokaci guda ɗaya yanke ta ya gagara, ma'aikata su yi ma tutsu. Ko sun yi tutsu sun yi a banza. In za ka shirya aikin ka sai ka shirya in an yi tutsu ga kaza. Za ka kaddara alheri, ka kaddaro sharri, haka za ka zauna duniya. Idon ka kake tafiya kake tafiya kake. Ran da kaddara ta zo in kai Allah wani abu zai shagalantar da kai. Kwatsam sai ga an faɗo ma cikin gida. Subhanallahi, wallahi kaddara ce. Wallahi ni na saba wa Allah. Ni na saba wa Allah ya kwanto min nan gurin. Allah ka jona min shi to. Allah na neman gafara. Wanda na sani da wanda ban sani ba. In ka san abin da kai take ka je ka janye shi. To haka. Da haka haka lamarin yake. Allah ka taimake mu. Hausawa suna da wasu kalmomi ainihin abin wanda suke ainihin daban-daban. Za wani abin da in ka ɗauki tsuransa sai ka ga akwai gyara. Fala yadkhuluha khairun. Alheri bai shiga ciki. To tun da an dode ta zuciyar. Wala tudrikul ashiya, la tudrikul ashiya, ba ta fahimtar abubuwa ala haqiqatiha. Bal tara al haqqa batilan wal batila haqqa. Ha, wannan ita ce ake ce mata a littattafan gudu duniya qalbun mankus, ta juye. Don alheri ba zai shiga cikin ta ba, kuma in ta juye yana da wuya mutum ya gyaru. Duk wanda zuciyarsa ta kai haka yana da wuya ya dawo. Ya tafi kullum gane yake zai fita ta can, kullum gane yake a haka zai mutu. Don zuciyar ta juye, hi isa kada mutum ya ci gaba da aikata laifi har zuciyarsa ta juye. Idan ta juye malam shi kenan, ta riga ta juye. Dawo da ita sai wata kaddara. Kila Allah ya ya ɗoro irin wata masifan ta gurza jama'a aka shiga, yan ɗaiɗai ko suka sha. To daga nan zai gano, kila ya gano inda rabo. In ko ba haka bai sake dulmiya. Aya ta 60. Fasbir ala ma umirta bihi wa ala da'watihim ila Allah walau ra'aita minhum i'rada. Allah sarki. Sai ka tafi in ka damu ka ɗauko Qur'ani sai ka ga maganinka a ciki. Ga maganinka a ciki. An tsangwame ka an yi menene ɗinka, hi isa dole mutum ya dinga karatu tuturu. Ko ka haddace Qur'ani irin wannan abun bai fai zuwa maka ba sai in kana zuwa karatu. Tunda abun miliyoyi ne ba za su zo tare su jeru a cikin zuciyarka ba. Amma yau ka zo wannan ya faɗa ciki, gobe ka zo wancan ya faɗa ciki, jibi in suka taru to irinsu ne tuna su ba wahala. Ba wahala. Yasa an ce karatu a irin zaga ballawa ake, da aka aika ga Qur'ani balla shi aka dinga yi. A dan balla annabi kaɗan, a balla masa kaɗan, a balla masa kaɗan. Sau da dama abubuwa ma sai sun auku tukuna, sai a ballo abu. Sai ga abin ya shiga zuciya, sai ga abin ya shiga zuciya. To mu ba yanzu an riga an saukar da shi gaba ɗaya, sai dai ku taru a dinga ɗauka kaɗan kaɗan, a balla, a sake, a sauka, a dawo, a sauka, a Qur'ani, a dawo, a sauka, a dawo. Illa ana iya canjin uslubi, yau mun sauka da karantarwa wane kaza tafsirinsa, yanzu bari mu koma mu duba na wane, shi ma za mu samu wasu fa'idoji irin wanda ya tara. Kullum haka za ka ji shi Qur'anin sabo. Idan an tsangwame ka a gida ko a makota ko a gari ko a ƙasa ko a menene, kuma duk inda ka dame ka, kana zuwa ka kalli wannan akan addini ne ce ya fasbi. Khalas Allah sabartu.
Kenan su mutanen da cewa shi Qur'ani an yi shi waraka ne ga wata cuta.
Kwarai.
Wasu da juya lamarin shi duk a karanta a fahimci ma'anai, a yi aiki da ma'anai.
Sai ce zai rubuta shi ya sha.
Yawwa, mutane ya rubuta shi ba.
Ina in ma rubuta wannan sha, wannan shine babban magani, shi baka gani ba, ai tarbiya ne fa shi. Ka gudu abin da ke tarbiya ba a shatta. Sai dai ba haushi. Mace da in ɗanta na sata ya ta kai wa malami ta ce da Allah a bashi, akwai wani rubutun da za a bashi ya daina sata. Sha Ku kuka sake, ke kika lalata ɗan har ya kai ya zama ɓarawo, ke ce ɓarauniya. Ya zan koya masa? Ce ke ce ka koya masa. Amma dai babban shi ya bashi ₦50, kin ji daɗi ko? Zai je makaranta, kin bashi ₦5, ya tafi makaranta da ₦5 yana tsalle. Ya ga kaza har ya gano ana kaza, kika dinga bashi, ba da aka yi koya ba. Ke kika kashe ɗanki, ke kika halaka ɗanki da kanki, za ki je zauna yanzu ki ci azaba ta maganin lamarin. In za ki kuka, ki fara kuka daga yanzu. Duk ma wani maganan da zai gaya miki damfara ki yake, zai ci kuɗin ki ne a banza. Ne kuma tashi ki fita ki ba nuri. Kin kashe ɗanki. Sannan kuma kina neman a yi masa rubutu ya daina sha, ya daina sata. So da kan fasbir ala ma umirta bihi. Wa ala da'awatihim, kai haƙuri akan kiransu. Kenan ba a fushi, a'a, mai karantarwa baya fushi. Kaga misali idan yaro ya matsi a aji, ba ka ce masa tashi kafta. Ko ma rana can ala ala me ala rukabika. Ko wancan ko koma da alaka zauna. Sai wannan ai mahaukaci ya tadda mahaukaci. Nan da ladabin da za ka yi masa, ka yi masa ladabi. Ya fuskanci yaro nan har karan kanka kai ina maka jara'a, to ya za a yi da shi? Cewa a da yadda za a yi da shi bai gagara ba. Ka ɗauko magana ka kai ta gaba. Ka kai ta gaban headmaster ko gaban principal. Ana zuwa ce to gashi na koya wa nan karatu, gashi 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 gashi, ga abin da ya faɗi, ga abin da ya faɗi, ga abin da ya faɗi. Kaga principal ba zai ce ku yara haka aka yi, don me zai ce yara haka? Ko ba malami ne ba? Ana tambayan uba, kai haka ne ba kai wa babanka ɗa'a ba? Uban ne ya kawo ma ɗansa ya ce yi masa nasiha. Ba ya yi min ɗa'a yaron nan. Sai ka tambayi ɗan, wai kai da gaske ba ka yi wa babanka ɗa'a? Faɗa min gaskiya. Ya ce a wallahi an babana dai bai da haƙuri ne. Hi isa kaza kaza kaza. Ce to ka gani? Kai ka cuci ɗan. Ce to na gane ka. Dan human right ne kai. Ne kuma salam.
Wani zubin iyaye su suna ganin za su iya tanƙwara yaransu ne, ba wai su musu wa'azi ba ko nasiha.
Ai ka san wa'azi ne ba tankwara wa'azi hawan hawa ne ai. Akwai wa'azi, ba za a ce kullum ka ce wa ɗanka Allah ya ce, annabi ya ce, sai ka suna kallon juna. To Allah ya ce, annabi ya ce ba zai muku ba. To daga nan sai ka fara balbali. Kaga balbali ba zai kai ba, sai ka haɗa da duka. Dole a tankwara su. Ba wanda zai gyaru shi kaɗai ce masa kai zauna kai kaza, ya san ba abin da zai biyo baya. Mataki mataki ne, baka gan shi a Alƙur'ani ba. Ai komai Alƙur'ani farko ce ai ruhu. Daga nan sai fushi da su. Daga nan waje ruhu. In ka fara cewa ɗanka fita min daga gida. Ya fita yi ta kuka, yi ta kuka, ya kamo wannan, ya kamo wancan, ya kamo wannan, ya tafi wurin abokinka. Can sai abokinka ce ya aka ce baba na ne cin bar min gida, ce ni ma kakka shiga min gida, wuce. Amma Allah ya taimake ka da mugun aboki. Ka kori ɗanka daga gida don ya gyaru, sai ce masa shigo kai babanka na da fushi, zan je in same shi, shiga gida zama a maka. Ya ci abincinsa, ya je harkokinsa. To Allah ba ka da aboki, kana da matsiyacin aboki, maƙiyinka ko jahili. Ai daga inda ka kori ɗanka daga gida kwatsam sai ga ainihin abokinka yana ce baba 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 na koro ni kaza, ce ni ma bar min nan. Lokacin da ya galabaita ka ce to za ka iya zuwa ka je ka same shi ka ce to kai ba zan abun nan ɗinsa ba, amma ka yi haƙuri yanzu. To don haka nan ka yi kaza ka yi kaza, mu ɗauki mataki kaza mu gani. Ba ita tarbiyya, la ilaha illallah. Ka rasa ma inda za ka ɗauka. Wato ita tarbiyya ba a iya tarbiyya fa da ka sai ka zauna ka karanta ta.
Ba fa da jahilci ake abubuwa ba. Wani zaka ce kullum duka duka shine tarbiya, duka shine ce, oh, duka ba shine tarbiya ba. To amma kyalewa ma ba tarbiya ce ba. Matakai matakai ne. Akwai yaro da ya kai mataki kaza sai da daure shi. Ba ga tarbiyan Qur'ani ba. Ta fara tun daga cewar ana farawa daga in bai yi sallah ba a doke shi. Akwai abin da mutum zai aikata musulunci ce wannan a batar da shi shi da alheri. Tarbiya ne ai. Mutum na da mace, kwatsam sai aka gaishe da wata mace yayi zina. Ce a wannan bai dace ci gaba da rayuwa ba. Ta tabbata haka ne, ta tabbata haka ne, aika shi lahira. Yarinya ce an mata aure, ta ki zama a gidan aure, ta dawo kafin a jima sai ga ciki ya bayyana. Ha, wannan bata dace ta ci gaba da rayuwa ba. Musulunci a batar da ita kawai. Wannan sharri ce a cikin jama'a. Wato Allah ya sauƙaƙe mu, musulunci yau da ka ake yinsa, da al'ada ake yinsa. Maganganun mutane in kaga mutum ya tambalo ba ga ba ta kama da ilimi ba. Tarbiya ana karanta ta ne, ana ɗaukar mataki mataki. Yanzu ana mataki kaza, yanzu wannan yaro matakinsa kaza, wannan yarinya matakinta kaza. Wannan yaro gaskiya tun da ya kai irin wannan matsalai sai dai a ɗauke shi daga nan garin ɗin, sai dai a kai shi wuri kaza, sai dai a kai shi a ɓoye shi a wuri mai kama da kaza, a turke shi kawai. La'alla bayan shekara ɗaya, shekara biyu, musifar ta daina shiga cikin ƙwaƙwalwar. To daga nan ta fara gyaruwa. La'alla in ya dawo an ɗora shi akan wasu abubuwa ya goge, kila zai maimare. Sai da ɗauki matakin haka.
Assalamu alaikum. Akwai iyayen da za su suna jifa ‘ya'yansu a wasu wuraren.
Eh?
Akwai iyayen da za su suna jifa ‘ya'yansu a wasu wuraren.
Eh, to ai matsalar ne irin wannan kusan ba tambaya ce ba, kawai canke-canke ne, hira ne. Abin da za ce jifa ce mutum da suka ce mutum ya ce wa ɗansa da yi masa kaza kaza. Ka san ku ba da maka kakara. Yayi ne mai yiwuwa. Kila kuma kalmomin ba su dace ba, amma dai abubuwa ne ana karanta nan ga muku babu tarbiyyar nan fa da kuke je fanni ne mai zaman kansa. Labudda minhu. Wannan duka maganganu na abin da suke nunawa, jama'a mu koma wurin malaman gaskiya. Ka nemi malami a duniya na addini wanda za ka zauna tare da shi, duk da kasancewar yau ba malaman addini. Malaman addini sun fi komai kaɗan. Ibnul Qayyim ko Ghazali yana faɗi shekara 700 da ta wuce yake magana da yake malaman addini su suka fi komai kaɗan a duniya. Sauran malamai yan kasuwa ne, masu neman kuɗi ne, yan siyasa ne. Ɗan siyasa ba malamin addini ba ne ba, duk karatun shi. Malamin addini, kasancewar malamin addini a cikin malamai tamkar kibiriti suka ce zinari, akwai irin wani jan zinarin da ya fi sauran zinari tsada. In Allah sa ka samu malamin addini sai kai ƙoƙari ka liƙe masa, kada ka bar inda yake. A kullum kuna haɗe, ba haɗuwa na abu nan ma'anawi ba, wai ba za ka je neman kuɗi ba, za ka je neman abinci, za ka je neman kaza, amma rayuwarka kullum in ka je dole alaƙa ka ƙarfafa alaƙa tare da shi. Duk ran da ka zauna tare da shi sai ka samu fa'ida. To irin wa'annan malaman ne nake muku fata ku yi ƙoƙari, kowanne mutum a kowanne gari yake ya duba malamin addini. Ahlari ma ya faɗe su, ya ce allazina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. A ciki malama da ba su ce muku ga yadda za ku gina, eh akwai ginin duniya, amma dai suna cewa abi Allah ko da a neman kuɗin, abi Allah ko da dai a kaza, suna gargaɗi daga bin shaitan. To wannan malama su ne kaɗan a duniya. Da haka ka yi haƙuri ya rasu alama umirta bihi wa ala da'watihim ila Allah wa lahu ra'aita minhum i'rada. Ko da kaga bijirewa daga gare su. Fala yasuddannaka dhalika, kada ɗauke kansu ainihin daga gare ka ya tare ka daga da'awa, kace za ka yi fushi, su kake wa kenan. A ina maganan can ban ga mota ba, wasu suka ɗauke ni daga kai, kuma ni kuma na bi su maganan aji. Ba zai ba a ce maka bari ka horar da yara da rashin yi musu darasi. Inda ke haka ne ba zai shiga ajin ba tun da an masa rashin kunya a aji sai an shekara kaza.
Har ba ku dawo da ni ba akan nace in an ɗauki magana an kai wa principal ya za a yi? Ko aka kai wa headmaster ya za a yi? To wannan yaro ga halinsa, ga halinsa. Shi ma zai ɗauki matakan da zai iya ɗauka. Idan abin ya faskara sai a kira baban shi. Baban shi zo, kai ga halin ɗanka, gashi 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 gashi. Lamarin ya haura duka abin da za a yi. Ko akwai wani abu da za ka ɗauka ka ɗauki mataki a yanzu? In ya je ishe ba komai, zan jarraba. Aka jarraba, yaron nan bai fasa ba. Nin kuwa ma ban ce to kafin ya ƙarasa me abun yi? Me ya ce wanda shawara za ku bani? Sai ce wannan sai dai ka kai shi makaranta kaza. Ku sallame shi. Ba zai zama kana koyarwa burin ka karɓan kuɗin islamiyyan kawai. Oh, ba ku aikin kuɗi kake ba. In abu ba zai biya buƙata ba a sallame shi. Ce a to ya fi ƙarfi na ba zai iya masa magani ba. Amma ba za ka ce kullum ya fita, kullum ya fita, to yaushe zai gane? Ya fi aje a tattara ire-iren su sai a musu makarantansu ta marasa ji. Inna wa'adallah.
Kamar wannan misali, shugaba ne kana karantarwa da kai, sai aka samu wani yaro ya rashin ji, sai ka ga ba za ka iya magance matsalar ba don ka yi abin da Sai ka kai mai, shi kuma sai ya fara ma faɗa.
Ta kai masa eh.
Kai yanzu matsalar kana malamin su ba za ka iya maganin ta, ran da ba na nan wa zai yi maganin matsalar? Kai ma sai ya haɗa da kai ya kore ka.
Eh, misalin kila ko akwai wata alaƙa tsakaninka da shi. Kamar misalin a ce ɗalibinka ne. Ka gane ko kaga ɗalibinka shi kaga wannan ba malami ne zalla ba, ina kan training. Ana koya masa riƙon jama'a ne. Sai ka so ko koyar da shi ba maganan koya karatu ne ba, koya tarbiyya haka. Ba ma wannan batun da kaga a kalmominka yana cewa ran da ba na nan. Ai ka san wannan ba malami ne ordinary ba. Ana sa masa ran zai riƙe wurin. Ka gane wannan dole za a yi masa haka. Kowane kalma, kowane likulli makani maqal. Akwai malamin da za a ce gaskiya wannan yaro ba za iya kaza ba, ba za iya kaza, don haka nan to yanzu abin da za a yi gashi gashi, ai akan babu shi dama har a kira uba shi karan kansa. To duk matakan da aka shimfiɗa ya hamsu. Kaga daga nan bai da ikon ya rubuta takarda ce na sallame ka. Ko dole sai an je wajen shugaba. To kaga shi ko shugaba tun da gaba ɗaya magani ya gagara sai wurin shugaba. Idan abu ya faskara sai an yi operation, ya za a yi? A sai operation ko? Sai a kira waliyul amri. To kai maganin nan gaba ɗaya gagara. Akwai wani ciwo a cikin ɗan talakin nan, za a fasa cikin a yanko ciwo. In an yanko ciwon kuma mafi yawanci akan warke, mafi yawanci akan mutu. Amma a yanzu ba yadda za a yi sai haka. In ka yadda a yanka a cire ciwon, in Allah ya sa ya rayu fa lillahi alhamdu, in kuma ya mutu shikenan babu wata matsala, sa hannu. To haka. Ba zai yi malamin da ya haka ba, sai dai galiba nan bai san bai san, amma har ana sa ma rai za ka yi kaza sai a ce je ka sani zaka an baka dama ka yi amfani da fasaharka duk wacce ka yi shikenan kuwa sai ka ga fasaharka a kore shi. Shikenan tunda wanda ya gaya maka wancan magana zai iya baka haka kora. Ba ya gagare ka ne ba, matsalan iya abin da za ka iya yi ne ba zai yiwu ba, gaba kiɗa an je ƙarshe. Inna wa'dallahi haqq. Ai la shakka fihi, babu shakka alƙawalin Allah. Wa hadha mimma yu'inu ala sabr. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke taimakawa akan yin haƙuri. Fa innal abda idza alima anna amalahu ghairu dha'i. Idan bawa ya san aikinsa bai ɓaci ba, aikinsa da ke ta tai ba ɓatacce ba ne, baladansa na nan, albashinsa na nan, ai kasan zai ci gaba da aikinsa. Bal sai ya ji duhu kamila, zai same shi cikakke aikinsa. To tunda albashinsa na nan, komai nashi na nan, sai ci gaba da aikinsa kawai. Sawa'un wannan abun da aka tasa gaba ya yiwu ko bai yiwu ba. Hana alaihi ma yalqahu min al-makarih.
Abubuwan duk da yake saduwa da shi na abubuwan ke zai masa zai sauƙi a kansa. Wa tayassara alaihi kullu asiri. Duk wani abu mai wuya zai zama mai sauƙi a gare shi. Wastaqalla min amalihi kullu kathirin. Ainihin wastaqalla zai raina kulla kathirin, duk wani mai yawa, min amalihi. Mana ainihin zai raina aikinsa, zai ga aikin yayi kaɗan. Gashi aikin na da yawa, amma tunda ya san akwai albashinsa, a zai ce yayi kaɗan. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinu. Wa'inda ba su da yaƙini kada su sakwarkwata ka. Kada su maishe ka baya baya. Su ba su imani da tafiyan ba. Kai ko ka yi imani da abin da ake, ka riga ka bincika, kana da yaƙinin Allah ake wa. To da aka kakka bari wasu su ɓata ka. Halayya ne na wa'innan matsiyatan mutane, har annabawa ba su ba su ba. Baka ji ba annabi na ba Allah na ba wa manzonsa labari wa wa'inda suke kusa da shi, wasu su waddu law tudhinu fa yudhinu. So ake kai baya baya, kana baya baya gaba ɗaya kwa sai ya ji. Ko da misalin gona aka je ana jira ka je, in ka je kai a matsayinka na almajiri ko a matsayinka na shugaban abin nan, kaga kana gona kana aiki, ana Allah ya gafarta bala, ranan nan ta yi rana, dan shiga inuwa. Ai kaga kai jiki manya, jiki ya zama ya yi nauyi da yawa, kuma gaskiya ga kaza, Allah ya gafarta bala, ga ruwa ana yi, dan kuma dan shiga nan, kai ga malafa, kai ga wace, to sauran ina malafun su? Babu. To so suke su nemo malafa. Mugayi mutum shegen kaya. Zai zo da niyyar zai taimake ka, in ya faɗi maganarsa, in ba masana gazal fikiri ba, kowa ya kallaci Allah sarki, an nuna masa soyayya. Wallahi ba nuna masa soyayya, da so suke su gudu. Kai kana da kunya ka zauna a ce maka an baka rigar ruwa, kai kana sake da rigar ruwa, sauran ba rigar ruwa. Za a ce a kai kana zaune ruwa bai duka ka, su kuma ruwa na dukan su, ce a ɗayan biyu, ko dai a tashi gaba ɗaya, ko kuma to a kawo rigunan ruwa kowa ya tura ce shi. Kai jikinka yayi nauyi, koma inuwa, koma kaza kaza, ka bari ga yara, ga matasa, ga mai ko kuka suke, ƙarya suke. Wallahi ko kuka ka ga suna yi ƙarya ne. Ko shiga na san kila idan abin da zan yi za ku yi ninki, to mu yi tare in yi abin da zan yi. Amma ka sake waddu law tudhinu fa yudhinu. In ka ga dama ka gane, in ka ga dama ka ci gaba da harkanka. Amma dai ka san in ku baka bi irin na wannan nan, to kuwa komai naka zai rushe. So ake ka koma ka zauna, gana koma kana zauna, kowa ya nemi wurin zama. Ko ruwan aka kawo a ce maka ga ruwa, tun da rana ta yi rana, abin nan ga ɗan ruwa, sai ba sauran ta ku. Kai jama'a, ga ruwa an kawo. Duk an raba, a ba kowa ruwa, to shikenan ka sha a ƙarshe. Kana sha a ƙarshe ka ce to a koma. Ko da ana wasa da dariya ji haka za a ce to yanzu a koma aiki. Amma kai ka sha ruwa, sauran ba su sha ruwa ba, kuma za ka yi musu tsawa su yi aiki. In wani juya ya ce maka ka sha ruwa, mu ba sha ruwa ba, ya za ka yi? Sai ka juya ka ce baka da kunya, baka da kunya. Kafin a jima, kafin ka ce baka da kunya, ainihin kana kuka, amma rashin kunya, wani kwaɗe shi, wani menene shi, ce ka rusa tafiya ka gaba ɗaya. Shaitan ya shirya muku, ya rusa muku tafiyar duka. Ai kada da'ufa imanuhum, imanusu yayi rauni. Wa ainihin da kada da'ifa imanusu ya riga yayi rauni. Wa qalla yaqinuhu, yaqinin su yayi ƙasa. Fa khaffat lidhalika ahlamuhum, da haka kwakwalen su, hankulan su ma yayi sako. Wa qalla sabaruhum, hakurin su yayi kadan. Fa iyyaka an yastakhiffaka haula'i, ina gargaɗin ka kada wa'ina su sakwarkwata ka.
Wannan na kusa da kai ɗin nan wanda suke neman ka, ga yadda aka shirya, ga yadda za a yi su shirya ma da sunan zaka ji daɗi akan haka. Malam, sharri suke neman ka da shi. Wani abun suna sani su kai, wani abun kuma jahilci ne. Tunda jahili na cutar da kai ta inda maki ba zai cutar da kai ba. Jahili na ma illa masoyinka. Wanda in maƙiyinka ne ma sai ya tausaya mace, kai, ɗan talikin nan bai kamata a da shi haka ba, a ɗan bashi. A ɗan bashi wannan abun nasa zai yi amfani. Ko da dai tsakani da Allah baya ƙaunarka, amma zai tausaya ma. Amma ko jahili ba abin da ya dame shi. Fa innaka in lam taj'alhum minka ala balin, idan baka sanya su a tunaninka ba, wa tahzar minhum, baka ji tsoron ainihin baka ji tsoron su ba, wa illa istakhaffuka istukhiffuka, za su sakwarkwata ka, wa hamaluka ala adami thabati, sai sun mayar da kai kai ma ka fara shan ruwan tsuntsaye. Yau kana nan, jibi baka nan. Duk kuma yin abunsa ba kullum kullum ba, a lamarinsa ba zai kai labari ba. Alal awamir wan nawahi. Wan nafsu tusa'iduhum ala hadha, kuma rai al'amaratu bisu'i na taimakon su akan wannan. Wa tatlubu tashabbuhu, sana neman kamanceceniya, wal muwafaqa. Wa hadha mimma yadullu ala anna kulla mu'minin muqinin razin al aqli, duk wani mumini wanda ya sakankance akan abin da ya gaskata din, mai hankali ne tsatse, yashulu alaihi sabr, haƙuri ne masa sauƙi. Haƙuri, haƙuri wannan fa in ya zan shaksiyar ka aka cuta shine ake haƙuri. Ba za a ce ka yi haƙuri a ana sabon Allah ai haƙuri akan ka yi haƙuri kaɗan kawai za mu yi na sabon Allah ce a'a, wannan ba haƙuri a kansa. Wa kullu da'ifil yaqini, duk wani mai raunin yaqini, wa da'ifil aqli khafifuhu, bai da himma, za ka same shi sakwarkwataccen hankali. Fal awwalu bi manzilatil lubbi, na farko kamar tsoka ne, wal akhar bi manzilatil qushur, ɗayan kamar bawo ne. Fallahu almusta'an. Sai mu fara karatun yau ko sai gobe na yau. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.